A gaishe.
Koma ɗan iya.
A gaishe. A gaishe. Ɗaukawa sallah.
Muhimmancin adalci. Na ba da misali da da ke faruwa da ɗan uwana Malam Nasir El Rufai misali, wanda yana tsare, an zo ana son belinsa, an sa waɗansu sharuɗa tsaurara, an ce sai sarki ya sa hannu, sai ɗan ma'aikacin gwamnati. Magana don yana Nasiru ba ne, magana saboda ƙasa. Yau shine, gobe zai zama wani. Idan ana irin wannan, ƙasa tana sa ido ba ta magana. Magana ce akan Arewa da abubuwan da ya kamata mu tsaya mu duba. Babban abu dai shi na farko, mu tuna cewa kullum ana zancen talauci a Arewa, kuma gaskiya abu ne wanda da mutane, amma an daɗe da talauci a Arewa. Sai dai mutanen Arewa duk talaucinsu sun riƙe mutuncinsu, suna da dangana, suna tawakkali, suna da godewa Allah subhanahu wataala. Abin da ke cutar Arewa ba ma rashin kuɗi ba ne, lalacewar al'adunmu, lalacewar wato dangananmu da kuma nema mai koyi da wasu sassa na ƙasar nan. Ya zama da mutumin Arewa shine dukkanin Najeriya ake amincewa, dukkanin Najeriya ake kallonsa, dukkanin Najeriya shi ake so ya shugabanci. Yanzu mun zama bambanci tsakaninmu da dukkanin sauran mutanen. Na biyu, na yi magana akan muhimmancin wato tsayawa mu tabbatar cewa waɗanda ba sa cikin siyasa sun sa wa 'yan siyasa linzami cewa abubuwa da abin da ake a cikin gwamnati da 'yanci mu sa ido akan tabbatar da tsarin mulki. Na uku kuma wannan, na ba da misali ga alƙalai muhimmancin adalci. Na ba da misali da da ke faruwa da ɗan uwana Malam Nasir El Rufai misali, wanda yana tsare, an zo ana son belinsa, an sa waɗansu sharuɗa tsaurara, an ce sai sarki ya sa hannu, sai ɗan ma'aikacin gwamnati mai gida a Maitama, waɗanda ba a taɓa sa wa kowa ba, kuma kisan kai ba. Wato ba na magana don yana Nasiru ba ne, magana saboda ƙasa. Yau shine, gobe zai zama wani. Idan ana irin wannan, ƙasa tana sa ido ba ta magana, to za mu kai kanmu inda wato babu adalci, kuma duk ƙasar da babu adalci ba za ta ɗore ba. Saboda waɗannan su ne da taƙaice abubuwan da ne magana. Magana ce mai tsawo, kun ji ta da Turanci, ba zai yiwu a cikin ɗan minti 2 a gama lissafin ta ba.
Ranka da kalubalen tsaron nan kusan shi fi damun al'ummar arewacin Najeriya. Ana ta batun ana yaƙi da ta'addanci, amma al'amura sai gaba-gaba suke ta yi, babu alamar sauƙi. Duba da irin abubuwan da ke faruwa, ba sai na faɗa ba saboda ƙarancin lokaci, ga mutuwar Janar Rabe, ga satar ɗalibai a jihar Oyo da jihar Borno. Shi ina mafita ne kan wannan kalubalen tsaro ɗin?
To, na farko dai mu ci gaba da addu'a, na ɗaya kenan. Na biyu, su gwamnatoci su san cewa haƙƙi ne akan su kare wato rayuwar al'umma. Duk wata ƙasa da ba ta iya kare rayuwar al'umma ba ta ma da wani wato dalilin ta kasance ƙasa. Wannan shi ne babban abin da yake kansu, babban abin da yake kansu, kare rayuwa da dukiyar jama'a da mutuncinsu. Na uku, su jami'an tsaro a ba su abin da ya kamata a ba su na taimako da goyon baya. Na huɗu, mu al'umma mu duba waɗanda suke wato ɓata gari a cikinmu. Tarbiyya tun daga gida take farawa. Yara suna zaune ba a sa su a makaranta ba, an bar su suna shaye-shayen ƙwaya, sun fara daba, daga nan suke zuwa su zama abin da suka zama. Saboda haka harkar ilimi da harkar kiwon lafiya da harkar kula da su waɗannan matasan, ya zama an ba su ilimi, an ba su abin da za su yi, yana cikin abin da zai taimaka saboda gaba. Don ko an yi maganin wannan a yanzu, dole mu tunanin shekara 10, shekara 20, akwai waɗansu matasan. Ya za mu tabbatar ba su zo sun maye gurbin waɗannan ba?